Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura bidiyo. Mun gode.
Magajin Wilberforce, littafin marubuci Dr. Abdullahi Muhammad Ibrahim, babi na 36 mai taken Karaɓatar Almadin Yashi kashi na uku. To kuma sauraron littafin ne daga bakin Shuraihu Usman Inkiya 99% daga nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zanen mu ɗora ta imel naku. Almad ya yi ajiyar numfashi game da haɗe rai, sannan ya ci gaba da cewa ba ni da lokacin da zan tsaya ina wasa da kai a nan. Watanni kaɗan ne suka rage min na yi abin da duk duniya ta kasa. Saboda haka ina baka shawara da ka haƙura fitar da kanka daga wannan gasa. Tun kafin Almad ya rufe bakinsa, wani abu ya zo wuyan da yashi ya tsaya saboda tsananin baƙin ciki da ke dukan ransa. Lallai babu wanda ya taɓa gaya masa baƙaƙen maganganu irin waɗannan a matsayinsa na ɗan sarki jikan sarki, sannan kuma babban abin takaicin ma shine wanda ke gaya masa wannan baƙaƙen maganganu na raini izzarsa ba ta fi 50 ba. Bayan shi ne yashi ina da kusan 100, da sannu za ka gane kuskurenka. Wannan shi ne kawai abin da ya fito daga bakin Yarima Niyashi yayin da idanuwansa suka kaɗa suka ja, baƙin ciki ya cika ruhinsa. Sannan kuma ya ji babu abin da zai sa ya ƙara yin dariya a ban ƙasa idan bai turmuza hancin Almad a ƙasa ba. Nan take ya yi ƙaraji da ƙuwa tare da tafa hannayensa a wani salo na kiran ƙarfin da ke cikin izzarsa. Nan da nan wata ankwa mai launin ja wadda aka yi ta zallar azurfa irin ta mutanen farko ta bayyana a saman kansa tana lilo a kan iska. Wannan doguwar ankwa ta lanƙwashe zuwa ƙawanya ta kuma kewaye kan Niyashi. Idan za ka matsa kusa ka kuma ƙirga adadin waɗannan jar azurfar da ta haɗa wannan ankwa, to da za ka ga cewa guda 99 ne daidai. Kowacce a cikin wannan azurfa tana ɗauke da ƙarfin shekara ɗaya na izza. Wato dai a taƙaice dukkan ƙarfin Niyashi na izza yana tattare a cikin wannan azurfa. Yarima Niyashi ya ƙara tafa hannayensa, lamarin da ya janyo wannan ankwa ta jar azurfa ta rikiɗe zuwa mashi ƙwaya ɗaya daidai har 99. Kowanne mashi idan ka duba za ka ga irin na hannun Niyashi ne. Ba tare da ƙara ɓata lokaci ba Niyashi ya tafa hannayensa a karo na uku tare da kiran sunan da lasimi Layuƙul Mazaya. Yana rufe bakinsa 10 daga cikin waɗannan masu suka fara ci da wuta tare da afkawa kan Almad suna masu burin hallaka shi. Lallai waɗannan masu guda 10 masu ɗauke da ƙarfin izzar shekaru 10 za su iya ba da komai domin su zubar da jinin Almad. Duk inda suka ratsa sai ka ji ƙarar iska da kuwa na tashi, tamkar ita kanta iskar tsoronsu take. Almad na ganin haka ya ƙara yin duba zuwa wannan ɗan take da ke tsakaninsa da aljaninsa. Nan da nan ya zuƙo walƙiya guda 10. Wannan walƙiya na bayyana ta kewaye jikinsa tana haske kafin daga bisani ta rikide zuwa ƙawanyen walƙiya ɗaya ɗaya har guda 10. Almad ya kira da lasiminsa Hushisul Baijuru. Ina rufe baki waɗannan ƙawanyu na walƙiya suka yi kan wannan masu guda 10 suna haɗuwa, wata ƙara mai rikitarwa ta tashi sama haɗe da wani haske mai kashe ido. Kankace me wannan filin fafatawar ya fara girgiza yana neman tarwatsewa. Alƙalin wasa kuwa sai da ya durƙusa domin kare idanunsa daga tartsatsin wutar da ke tashi. Tamkar 'yan kallo da ke nesa sai da firgici ya cika zuciyarsu suka fara rirriƙe kujerunsu domin tsoron kada girgidin da ƙasar filin wasan ke yi ta yi cille da su. Bayan kimanin daƙiƙu 10 wannan sauti mai kama da girgizar ƙasa ya lafa, amma maimakon a ga Almad da Niyashi a tsaye suna hutawa, dukkaninsu sai suka ƙara ci gaba da aika wa juna hare-hare. Almad na ƙoƙarin tarwatsa Niyashi da ƙawanyen walƙiyarsa, shi kuma Niyashi na ƙoƙarin soke Almad da jan mashinsa. Babu abin da kake ji sai ƙara mai kama da yaƙin duniya. Kankace meye wannan tuni an yi musayar sama da hari 50 a tsakaninsu. Sai dai kuma fa a wannan lokaci ne gizo ya fara saƙar, domin kuwa kamar yadda ƙa'idar ƙasa bakwai ta kasance tun iyaye da kakanni, iyakacin izzarka iyakacin shagalinka. Idan kana da izza 50, to ƙawanyen walƙiya 50 kaɗai za ka iya zuƙa daga aljaninka. Hakan idan kana da 100, kawai 100 za ka iya amfani da su, har sai ka jira kimanin awanni tukunna.
Bayan ƙarfin ruhinka ya dawo, wanda kuma ba za ka samu daman hakan ba idan ana tsaka da faɗa. Wato dai a taƙaice, a wannan lokaci adadin walƙiyar da Almad zai iya amfani da ita ta zo ƙarshe, a yayin da shi kuma Niyashi yana nan akan ganiyar ƙarfinsa. A wannan lokaci Almad ya miƙa hannunsa domin kwance ɗaurin da ke gaban goshinsa, sai dai kuma a lokacin ne kwatsam al'amarin da ya faru a da Miyurarsa ya faɗo masa. Shaf ya manta tun da farko Almad ya yi lissafi da cewa faɗan fito na fito zai kai masa, tunda zai iya amfani da Tambarin Miyurar ya ƙara wa kansa ƙarfi da yawan izza. To abinka da abin da tun da aka haife ka yana tare da kai, lalle ko da Almad ba yaro ba ne ɗan shekara 16, zai iya mantawa, kuma dole sai a hankali zai saba da rashin miyurar tasa. Nan da nan Almad ya tsalle daga baya cikin firgici da tunanin mai ya kamata ya yi, sannan kuma ta yaya ne zai iya cin galaba a kan Niyashi wanda yana da kusan ragowar masu guda 40 a ƙasa. A ɓangare guda kuwa, ko da Niyashi ya gano halin da Almad ke ciki, sai ya yi wata dariyar mugunta tare da cewa, dama na gaya maka, da sannu za ka gane kuranka. Yana rufe baki ya aika wa da Almad dukkanin ragowar masun da ke kewaye a saman kansa. Kai da gani ka san so yake ya tsire Almad duk a huta, domin yana ji a cikin ransa cewa lalle ba zai samu kwanciyar hankali ba idan bai halaka Almad ba. Domin kuwa Almad ya gaya masa maganganun da babu wanda ya taɓa gaya masa. Dukkanin 'yan kallo da alƙalin wasa sun riga sun gama hango Almad a lahira, domin dai dama sunan Almad baya daga cikin waɗannan sunaye guda shida da ake ta kallo kafin a fara gasar. Sunayen da ake tunanin za su samu nasara shi kuwa Niyashi yana ciki. Sai dai kuma wasu daga cikin 'yan kallon sun soma ɗan sawa Almad kyakkyawan zaton zai yi abin kirki, musamman yadda suka ga yana wasa da walƙiya cikin kwanciyar hankali. Amma a wannan lokaci tuni suka cire rai kuma suka ɗebe wa Almad haso daga dukkan tsira. Kai a taƙaice dai shi kansa Almad yana cikin yanayi na ƙwaƙwanton ko zai rayu, musamman ya ga ratar da ke tsakanin ƙirjinsa da waɗannan masu sama da 40 bai fita ko ɗaya ba. To ko yaya kuke ganin Almad zai kuɓuta daga waɗannan masu? A nan muka kawo ƙarshen babi na 36 mai taken ƙarawan Almad da Niyashi kashi na uku. Za ku ji babi na gaba. Kawai dai kuma ta kuna tare da Shuraihu Usman ne a littafin Magajin Wilberforce. Ku yi mana subscribe a tashar mu Hausa Novel TV a nan YouTube, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.
YouTube a tashar Hausa Novel TV. Kuma yi subscribing channel nan, sannan ku danna alaman ƙararrawa da ke gefe domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗora. A daidai wannan lokaci da Almad Wilberforce take cikin halin kakanikayi, dogayen jajayen masu sama da 40 masu cike da izza suna gab da tsire shi, sannan kuma gashi dukkan walƙiyar da aljaninsa zai iya bashi ta ƙare. A wannan lokaci da tsanani da matsi, kwatsam sai ya ji wani ɗan motsi a cikin aljihunsa na ciki. Kafin ya yi wani tunani akan wannan motsi da ya ji, kawai sai ya ji wani mummunan raɗaɗi mai zafin gaske a daidai wajen da ya ji wannan motsi. Kankace meye wannan raɗaɗin ya juye zuwa raɗaɗin garwashi. Nan take Almad ya ji wajen yana soyuwa, da ƙyar ya iya tunano cewa a daidai wannan wajen da yake jin wannan raɗaɗi, wannan littafin takobin ya ajiye a wajen. Nan take fara ƙoƙarin yin cilli da littafin, amma kafin ya yi wani abu ya ji wata irin izza irin ta mutanen farko ta shiga jikinsa. Bai san lokacin da ya yi wani ihu ba saboda zafin da yake damunsa. Kankace me wannan Almad ya daga ɗan takin da ke ya ga ɗan takin da ke ɗauke da walƙiyarsa ya cika da walƙiya. Bai san daga ina wannan walƙiya take ba. Abu dai guda da ya sani shine lallai wannan walƙiya ba irin tasa bace ta da, domin akwai wani sirri na ƙarfin izza a ciki wanda Almad ba zai iya ganewa ba. Almad ya zuƙo wannan walƙiya daga ruhinsa, inda ya fuskanci cewa walƙiyar ba ta da yawa sosai, kuma za ta iya samar da ƙawanyan walƙiya guda ɗaya ne kawai. Sai dai kuma a jikin wannan walƙiya akwai wasu layuka jajaye guda uku suna kewaya ta. Kai da ka gani ka san cewa wannan walƙiya ta musamman ce. Almad Ahmad ba shi da lokacin tsayawa ya yi tunani sosai akan abubuwan da ke faruwa, saboda haka kawai kai tsaye ya aika wa Niyashi da wannan ƙawanyen walƙiya. Dukkanin abubuwan da ke faruwa sun ɗau lokaci wajen bayani, amma a zahiri sun faru ne cikin abin da bai wuce daƙiƙa 2 ba. Wata ƙara ce mai kama da girgizar ƙasa ta tashi sama, sannan kuma wani haske ya lulluɓe ko'ina. Babu abin da ake gani face rugugin tsagewar filin wasan da Almad da Niyashi ke kai. Kankace me wannan komai ya tarwatse, inda bayan da abubuwa suka lafa aka ga Almad ya bayyana daga cikin wannan rugugi yana mai riƙe da takobinsa a hannun hagu cikin ƙasaita. Bisa mamaki shi ko Yarima Niyashi na kwance a sume. Ko ma dai mai ya faru tsakanin ƙawanyen walƙiyar Almad guda ɗaya da kuma masu Niyashi sama da 40, babu wanda ya gani. Saboda haka kowa idanunsa akan Almad suke a kafe, suna fatan ko zai yi musu bayani akan abin da ke faruwa. Amma ina, abin da ba sani ba shine shi kansa Almad bai san me ke faruwa ba, domin kawai abin da ya gani shine dukkanin waɗannan masu guda 40 da ɗoriya sun ɓace ɓat. Lokacin da suka haɗu da walƙiyar nan guda ɗaya da ya tura, tamkar ma ba su taɓa faruwa ba. Sannan kuma walƙiyar ta je ta daki Niyashi, inda ta sumar da shi nan take. Abu ɗaya da Almad ya sani shine wannan littafin takobi da ke ɓoye a cikin rigarsa lallai yana da muhimmancin gaske. Nan take aka buga kogen nasara kuma aka ba wa Almad nasara, inda shi kuma Niyashi likitoci suka tafi da shi. Sai dai kuma wani abu da ya faru a daidai lokacin da Almad ya ji motsin wannan littafin takobi a cikin rigansa. Wannan abu ko babu wanda ya sani illa mutumin da abin ya faru da shi, wato Uznu Uluru. A cikin rigan wannan ma'aboci Uluru, wani ɗan ƙaramin allon tsafi ya yi girgiza tare da fitar da wani baƙin haske kalar idanun ubangidansa, wato Uznu Uluru. Nan take wani ɗan murmushi na farin ciki ya bayyana akan fuskar Uznu Uluru, domin ya san abin da yake nema ya samu. Wannan allon tsafi ba wani abu ba ne illa abin da yake amfani da shi wajen neman littafin takobi. Matsafansa a ƙasa ta farko sun labarta masa cewa in dai littafin takobi ya bayyana, to wannan allo zai sanar da shi. Yanzu kuma gashi abin da ya daɗe yana nema sama da shekaru 1500 ya samu. Nan da nan ya juyo da hankalinsa gaba ɗaya kan Almad, tun da daman abin da ya kawo shi wannan waje kenan. A can bayan fili kuwa Almad ne ya isa wajen Sunusi. Ah! Nusi ta yi ajiyar zuciya tare da riƙe Almad tana cewa, hankalina har ya tashi, ga dukkan alamu ba ma sai na damu da kai ba. Kai wataƙila dama ba rako ka ba, ko? Nusi ce a gefe da shauran mutanen da suka rako su daga garin Khan suke ta yaba wa Almad saboda jarumtar da ya nuna a karawarsa ta Yarima Niyashi. Ka yi ƙarfi da yawa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ina alfahari da kai, in ji Nusi. A cikin zuciyarta babu abin da take tunani sai wannan walƙiya ta ƙarshe da ta ga Almad ya yi amfani da ita. Lallai ta san akwai wani abu a ƙasa, amma dai kawai ta yi shiru a lokacin domin ba ta so ta faɗi wani abu da zai ɗauke wa Almad hankali daga faɗan gaba da ya rage masa. Yaya Almad, da Allah zan zama ɗalibinka ko na samu na ɗan koyi abu ɗaya ko biyu. Wanda daga cikin 'yan rakiyar da ke tare da su Almad ya fara kamun ƙafa. Ni ma haka, ni ma haka. To haka dai bayan kammala faɗa tsakanin Almad da Niyashi, idan waɗannan maganganu suke ta kewayawa a tsakanin dukkanin mutanen da ke wajen. Ana cikin wannan hayaniya kuwa tuni alƙalin wasa Gali ya fito da wasu ganyayyaki na musamman guda huɗu, dukkaninsu jajaye ne, inda yana fitowa da su kaf ilahirin wajen yayi tsit, kasancewar kowa ya san waɗannan ganyayyaki ba na komai ba ne illa na fitar da tsakani na wasannin gaba, wato dai dawa dawa za a kara. Kowa abin da ke ransa shine wanne faɗa ne zai fi ƙayatarwa, shin tsakanin Almad da Ikenga ne ko kuma tsakanin Bizaya da Han Amudu, wanda mutane da dama a wajen suke bayansa. Domin wani abin mamaki shine idan ka cire Bizaya za ka ga babu kusan wanda waɗannan 'yan kallo ke goyon baya kamar sa, duk da kuwa masu goyon bayan Almad sun ɗan ƙaru bayan da ya ci nasara akan Niyashi. Alƙali Gali ya ɗauko alƙalami wanda a jikinsa aka rubuta Denizia Chronicle, ya miƙa hannu ya bi kan dukkanin waɗannan ganyayyaki huɗu ya rubuta sunan ɗaya daga cikin mutum waɗannan da suka fito. Sannan yana gamawa ya haɗe su waje ɗaya, kuma a gaban idon filin nan wanda tuni ya yi tsit an zuba ido, alƙali Gali ya jefa waɗannan ganyayyaki huɗu sama. Nan take suka luluka sama kimanin taku 4, sannan suka fara saukowa idon kowa a kai. Kawai so ake a ga waɗanne guda biyu ne za su fara dira ƙasa, wanda hakan shi zai nuna waɗanne ne za su haɗu da juna. Wato dai a taƙaice ɗanye biyun da suka riga zuwa Sunan da ke kai su ne za su kara da juna kuma su za su fara, sannan kuma ragowar biyu da suka rage a baya su biyo baya. Wannan ita ce hanyar da suke bi a wannan gasa wajen zaɓar waɗanda za su kara da juna. Kuma hanya ce da kowa ke ganin ta yi, saboda waɗannan ganyayyaki an tsinko su ne daga bishiya ta musamman wanda kowa ya santa. Bishiya ce wadda babban abin da kowa ya sani a kanta shine tun daga sanda ta fara ganye har ƙarshen rayuwarta, a koda yaushe ganyayyakinta iri ɗaya ne sak. Sunan wannan bishiya Safa, su kuma ganyayyakinta ana kiransu da safana da safaha. Har zuwa sanda waɗannan ganyayyaki huɗu suka zo kusan tsakiya a tare suke tafiya, amma a wannan lokaci ne iska ta kaɗa, inda biyu daga cikin ganyen suka wuce shauran, kuma kankace meye wannan tuni sun kusa isa ƙasa. Suna dira suna ɗaya ya bayyana, kuma sunan Han Amuru ne a jiki, ɗayan kuma a juye yake. To dama a daidai lokacin da Gali zai jefa waɗannan ganyayyaki, waɗansu mutane sanye da fararen kaya su biyu sun matso gefe sun tsaya. Dukkan su fuskokinsu a rufe suke, kuma su suna tsaye cak kamar ba za su taɓa motsawa ba. Amma a daidai lokacin da waɗannan ganyayyaki biyu suka dira a ƙas, waɗannan mutum biyu suka ɓace daga inda suke tsaye, suka kuma bayyana a daidai kan waɗannan ganyayyaki, inda suka ɗauke su cikin sauri tun kafin ragowar biyun su sauka a gaban idon kowa, kuma suka buɗe ɗayan, inda kowa ya arba da sunan Almad Dijin a kai.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.
Kawai sai ya ji alamun ana kallon sa ta baya, inda nan take ya juya ɓangaren. Yana juyawa ya yi arba da idanun Han Amuru, wanda kallon su kaɗai zai iya sawa ka ji tamkar an jefa ka a cikin wuta, saboda wutar da take ci a ciki. In ba a manta ba, aljanin Han Amuru na wuta ne. Kana gani ka san kallo ne mai cike da so da marmarin yaƙi, haɗe kuma da turawa Almad saƙon cewa a shirye yake. Shi ma Almad bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen mayar masa da irin wannan kallon da ke gaya masa shi ma a shiryen yake. To fa, wuta da walƙiya sun haɗu, wa kuke ganin zai ci nasara? To ni ɗin ne dai Shuraihu Usman Inkiya na fasan a cikin littafin Magajin Wilberforce, babi na 37. A nan za ku ji mu a babi na gaba. Littafin Magajin Wilberforce, babi na 38 mai taken Badalar Wuta. Kuwa sauraron littafin ne daga bakin ne Shuraihu Usman Inkiya na fasan a nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku yi subscribe channel namu, sannan ku danna alaman ƙarawa domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗora. Zo ka ji. Nusi ta ja hannun ta ja Almad da sauri suka bar cikin mutane zuwa wani ɗan shinge da ke wajen filin wasan. Wannan yaro mai suna Han Amuru na san shi a shekarun baya suka wuce, a lokacin da muka yi ƙoƙarin shiga garin ƙarƙashin ƙasa na Shadniza da na labarta maka a baya. Lallai yana da hatsarin gaske sama da na gobarar daji, dole ka kiyaye. Almad ya gyaɗa kai tare da ajiyar zuciya. Kada ki damu kanki sosai, ni na san zan yi nasara, domin sama da ƙasa za ta haɗu ba zan mutu ba sai na tabbatar mahaifiyata ta samu lafiya. Akwai fasahar waswasi da nake da ita wanda har yanzu ban yi amfani da ita ba. Akwai da lasimin ƙaban shi shi ma. Almad yana magana cikin taushi, musamman ganin yanayin tausayi da so a cikin idanun Nusi. Da gaske fa, ki daina damuwa da yawa. Almad ya matsa kusa da Nusi tare da ƙara jaddada mata abin da ke zuciyarsa bayan da ya ga alamun rashin amincewa a idonta. Nusi ta girgiza kai bayan ban san mai yasa ba, amma jikina yana bani kamar akwai wani haɗari da ke tafe. Lallai hankalina ba zai kwanta ba sai na ga mun bar wajen nan lafiya. Nusi ta matsa kusa da Almad domin kare shi daga wasu mutane da ke wucewa wanda suka fara nuna Almad suna cewa shine Almad Jin, shine yayi nasara ɗazu akan Yariman Yashi. Nusi ta ƙara jan Almad suka yi bayan wasu shaguna da ke kewaye da filin domin ɓuya daga idanun jama'a. Ungo wannan layar. Nusi ta fito da wata farar laya ɗauke da wani zare mai launin roɗi-roɗi daga cikin rigarta ta kuma miƙa wa Almad. Na san ka san amfaninta. Idanun Almad suka cika da mamaki, shin wai abin da yake gani daidai ne ko kuma farki yake? Domin kuwa idan dai layar da yake tunanin ce, to lallai ya tsinci dami a kala. Nusi, ya kai kika samu farar laya? Shh, ka daina faɗa da ƙarfi mana, ko sai ka sa wasu sun ji. Nusi ta yi sauri ta rufe masa baki sannan ta ci gaba da bayani kan bayan ta karɓi layar. Ga dukkan alamu wannan laya aba ce ta musamman. To ko meye amfaninta? Za ka iya amfani da wannan farar laya, amma ka sani ba mai ƙarfi ba ce, saboda haka sau ɗaya kaɗai za a iya amfani da ita. Ungo wannan safar ka sa a hannunka, domin kai ma ba za ka iya taɓa ta ba.
Ta ƙara miƙa masa wata 'yar safa ruwan ƙasa. Har a wannan lokaci ɗaya da ya miƙa hannu ya karɓi safar, idanunsa cike suke da mamaki, domin yana da cikakken masaniyar cewa ba ƙaramin abu mai wahala ba ne ga mutum ya mallaki wannan farar laya ba, ko da kuwa mara ƙarfi. Nan da nan ya ƙara sanin cewa lallai akwai manya-manyan ma'abota da suka tsaya wa Nusi, musamman da ya tuno labarin da ta gaya masa na cewa suna da ƙungiya mai ƙarfin gaske da suke ƙoƙarin buɗe garin ƙarƙashin ƙasa na Shadenisa. A daidai wannan lokaci da ya zo nan a tunaninsa ne suka jiyo ƙarar ƙararrawar alamun lokaci ya da za a ci gaba da fafatawa. Nan da nan suka rankayo zuwa cikin filin. Lokaci kaɗan bayan kaɗawar ƙararrawar aka buga ƙogen yaƙi, inda Almad da Han Amuru suka fito filin daga. Babu abin da kake ji sai shewar 'yan kallo, wasu suna goyon bayan Almad, wasu Han Amuru, amma kana gani za ka san na Han Amuru sun fi yawa. Gab da zai hau kan filin dagar, Almad ya ƙara shafa aljihunsa domin jin halin da littafin takobin yake ciki. Shi kansa bai san dalilin da yasa bai gaya wa Nusi labarin wannan littafi ba, duk da kuwa ya san ya kamata ya gaya mata. Sai dai abu guda ɗaya da yake ta sukar Ahmad a rai shine bai san dalilin da yasa littafin takobin ya taimake shi a yayin faɗansa da Yariman Yashi ba. Saboda haka ba shi da tabbas zai ƙara samun irin wannan taimako daga wannan littafi, kuma lalle bai kamata ya ta'allaka da shi ba. Saboda haka ne ma baya son ya gaya mata hankalinta ya ƙara tashi. Kuma tun da ma aboci aljanin wuta Han Amur ya fi shi girman izza, lalle yana da buƙatar ya fito da wata hanya da zai samu nasara cikin gaggawa. Saboda haka ya fara tunanin mafita. Ina da saran takobi mai suna Waswasi, sannan kuma ina da adadin ƙawanyen walƙiya guda 51, mafi muhimmanci kuma ga farar laya da na samu daga Nusi. Almad ya ci gaba da tunanin hanyar da zai samu nasara ba tare da neman taimako daga littafin ba, saboda shi ma yana ji a jikinsa cewa akwai wani sharri maɗaukaki a tattare da wannan littafi. Suna da a cikin filin, Han Amur ya ƙara ja da baya, ya kuma ƙara nisan da ke tsakaninsa da Almad, inda cikin sauri ya tafa hannayensa biyu gami da cewa, "Ba dalar wuta." Yana faɗar haka wata wuta ta bayyana a gefensa, wadda tana bayyana ta fara ƙara yawa tana zagaye shi. Kankace meye wannan, tuni wannan badalar wutar ta rufe Han Amuru har zuwa kafaɗunsa inda ta tsaya, amma kuma tana tsayawa sai wata irin ta fara kewaye ta, inda ita ma ta ringa ƙaruwa har ta kai tsayin kamar wancan. Tana gamawa wata ta fara, haka haka har sai da aka samu ƙawanyar wuta zagaye shida a kewaye da Han Amuru. Wannan badaloli suna da gunji, suna fitar da bakin hayaki da tururi, suna kare Han Amuru tamkar sarki a cikin bangon badalar garinsa. Lalle ko ka kai ƙanƙantar kiyashi baka isa ka cimma Han Amuru ba a yadda yake. Han Amuru ya miƙa hannunsa gaba inda ya nuna Almad wanda ke tsaye har a lokacin bai motsa ba. Yana nuna Almad cikin ƙiftawar ido da bismillah, biyar daga cikin waɗannan ƙawanyar badala ta wuta suka ɓace daga inda suke, suna ƙara bayyana, sai ga su zagaye da Almad. Haka na faruwa, Han Amuru ya ƙyalla ido ya hango Almad a tsakiyar wutan nan. Kowa na gani yayi wata wawar dariya game da cewa, "Almad da jin ko na ga faɗanka da Niyashi, kuma ina mai tabbatar maka da cewa lallai sai na yi nasara a kanka. Ni zan ƙone ka ƙulmus a cikin badalata ta wuta. Kai sani cewa ni idan ina filin daga babu ruwana da yaro ko babba. Duk hukuncin da nake musu, duk hukunci ɗaya nake musu. Saboda haka kada ma ka yi tunanin cewa don kana da izza ƴar ƙarama wadda bata fi rabin tawa ba zan ɗaga ma ƙafa." Gunji da tiri da wannan wutar ke bayarwa tuni ya fara ƙoƙarin haɗiye Almad. Almad ya ɗaga ido ya ga shekarun izza daidai har 17 a jikin kowace ɗaya daga cikin waɗannan badalar wuta guda biyar da ke neman haɗiye shi. Lallai ya san in dai ya bari ɗaya daga cikinsu taɓa shi, to fa lallai ƙarshensa ya zo. Nan take zira wannan safa da ta bashi, sannan ya tuno da ɗaya daga cikin dalasman da ya koya a wajen kakansa, wato kaban shisu. Ba shiri Almad ya yi amfani da ƙarfin izza na kimanin shekara 10 ya tayar da wannan dalasimi, lamarin da ya bashi damar kuɓucewa wannan matalar wuta a bar ruruwa, inda ta daki wajen da Almad ya bari kuma nan take ta mai da shi toka. Almad ya bayyana a can gefe yana mai duba zuwa wannan waje da ya bari tare da tuno cewa da bai bar wajen ba to da tuni ya zama toka shi ma. Sai dai yana cikin tunani ne wata badalar ta ƙara yiwuwa kansa da niyyar haɗiye shi, amma ina, Almad ya ƙara kuɓucewa, lamarin da ya ba wa Han Amuru haushi. Ya yi wani kakaki tare da saka walwalin wutar guda shida su haɗe zuwa babbar badala guda ɗaya. Nan take ita kuma ta kewaye dukkan filin dagar, inda ta sa Almad da Niyashi, inda ta sa Almad da Han Amuru a tsakiya, sannan kuma ta fara matsewa tana haɗiyewa zuwa tsakiya. Wato dai a taƙaice Almad ba shi da wajen guduwa in dai ba tashi sama zai yi ba. Wataƙila da yana da mai da zai iya tashi saman kamar yadda ya yi a faɗansa da mai tsaron hanya Hand User, amma yanzu babu.
Ga shi a tsakiyar wutar badala tare da ma'aboci aljanin wuta wanda babu alamun imani a tattare da shi ko kaɗan. To ko yaya Almad zai kuɓuta daga wannan badalar wuta? To a nan muka kawo ƙarshen wannan babi na 38. Ne ɗin ne dai Shuraihu Usman Giya na a cikin littafin Magajin Wilberforce. Ku subscribe tashar mu Hausa Novel TV, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafan mu.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.
Cent a tashar Hausa Novel TV a YouTube. Ku subscribe channel namu, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafan mu da zaran mun dora. Duk take ɗaya da wannan wuta ta ƙara kusantar Almad, sai ya ji raɗaɗinta ya ƙaru tamkar ana soya naman jikinsa. Lalle ba da ban jarumin gaske ba ne da tuni ya ƙwalla ƙara. Amma duk da wannan hali da yake ciki, wani abu ɗaya da ya ɗauke masa hankali, wannan abu kuwa shine kasancewar wancan badala ta wuta da ta nemi hallaka shi. Ya sha da ƙyar ta hanyar ɓacewa daga inda yake. Ya kamata a ce shekarun izzar da ke jikinsa sun ragu daga 17 zuwa ƙasa, amma bisa mamaki tana nan dai a daidai a yadda take, ɗauke da shekaru 17 na izza. Lallai Almad ya san akwai matsala idan abubuwa suka ci gaba tafiya a haka, domin kuwa idan izzar mutum ba ta raguwa idan ya yi amfani da ita, to ta yaya Almad zai iya cin galaba a kansa? Hayaƙi da tururi ya fara neman sawa hankalin Almad ya gushe, amma Almad ya san cewa lallai in dai ya bari ya suma a wajen, to ƙarshensa ya zo. Saboda haka ya cije, ya ɗaure, ya tsaya da ƙafafunsa, ya kuma fuskanci inda Han Amuru yake tsaye yana kallonsa cikin isa da ƙasaita. A daidai wannan lokaci ne Almad ya yanke shawarar mai zai yi. Nan take zira hannunsa mai safar cikin aljihunsa, inda ya janyo wannan farar laya ta nusi. Sannan kuma a lokaci guda ya yi duba zuwa ruhinsa, inda ya janyo ƙawanyen walƙiya na ƙarfin izzarsa da ya rage na shekaru 40. Daga nesa idan ka hango Almad, abin zai baka mamaki. Za ka ga yaro saurayi wankan tarwaɗa sanye cikin fararen kaya, a kewaye da shi akwai ƙawanya ta walƙiya ɗaya ɗaya har guda 40 da ɗoriya suna kewaya shi. Lallai da dama daga cikin 'yan kallon ba za su taɓa mantawa da wannan yaro mai suna Almad ba. Cikin sauri Almad ya tunkari Han Amuru yana sassarfa, sai dai kuma wannan budurwa da ke ta kusanto su tamkar ta gane mai Almad yake niyyar yi, saboda haka ta yi kansa cikin tsananin sauri, lamarin da ya sa ta cin masa cikin ƙiftawar ido da bismillah. Tana zuwa ta daki wannan ƙawanyen walƙiya da ta kewaye Almad, inda wata ƙara mai ruɗawa ta tashi. Nan take faɗa ya kaure tsakanin wannan majalauta da kuma ƙawanyen walƙiyar Almad. Wuta tana ƙoƙarin haɗiye walƙiya, walƙiya kuma tana ƙoƙarin ƙona wuta. Lalle wannan faɗa ne na musamman wanda dukkanin 'yan kallo hankali ya koma kai. Sai dai kuma abin da ba sani ba shine a bayan wannan walƙiya Almad ne ke ta aman jini yana tafiya da ƙyar, saboda duk sanda wannan wuta ta daki walƙiyarsa sai ya ji rauni a jikinsa, ba don komai ba saboda bambancin izzar da ke tsakaninsu. Lallai akwai bambanci maɗaukaki tsakanin mai izza 100 da mai 50, wanda idan ban da ƙarfin ruhi da dagiya irin ta Almad, da tuni ya je ƙas. Almad ya ci gaba tafiya yana aman jini, burinsa kawai ya isa ga Han Amuru. Ko da ya je gab da shi, sai Han Amuru ya masa wani kallo mai cikin mamaki tare da cewa, Kana ta sauri ka iso gare ni, shin kana tunanin dan ka zo nan za ka iya yin wani abu ne? Bari dai na nuna maka bambancin ƙarfin izzar da ke tsakaninmu. Nan take Han Amuru ya dunkule hannunsa, lamarin da yasa nan take dukkan wutar da ke wajen ta cure zuwa tafkikin dunkule guda ɗaya a kewaye da hannunsa. Kafin Almad ya farga, tuni Han Amuru ya kawo masa duka da wannan hannu nasa mai haɗe da wuta. Ko ƙoƙonto Almad baya yi, ya san in dai ya bari wannan hannu ya taɓa shi, to fa lallai ko tokarsa ba za a gani ba. Saboda haka nan take ya haɗe dukkan ragowar shekarun izzarsa zuwa wata 'yar ƙawanya ta walƙiya wadda ya sa ta kewaye wannan farar laya da ke hannunsa, sannan ya cillawa Han Amuru ita. Saboda yadda layar take kewaye da walƙiya, Amuru bai ga layar ba, saboda haka ya yi tsaki tare da cewa, shin kana tunanin 'yar wannan walƙiyar da ka cillo za ta iya min wani abu ne? Ko ka farka in ma mafarki kake? Domin kuwa Han Amuru ya haɗiye ragowar kalaminsa tare da rufe bakinsa yayin da wannan laya ta taɓa jikinsa. Sannan kuma kafin ya ankara, zaren da ke jikinta ya rataye a wuyansa. Cikin abin da ya wuce ƙiftawar ido ba, dukkan wutar da ke kewaye da Han Amuru ta ɗauke, tamkar ba a taɓa yin ta ba. Wani zafi mai haɗe da kasala ya cika jikinsa, inda hatta ƙafarsa ya ji ba za ta iya ɗaukansa ba.
Ya nufi ƙasa gadan-gadan tamkar wanda aka zare wa rai. A daidai wannan lokaci da kowa ke mamakin abin da ke faruwa, aka jiyo muryar alƙalin wasa wato Gali Farar Laya. Lallai ya kokonto a cikin abin da ke faruwa. Wannan yaro mai suna Almadjin ya yi amfani da farar laya ya ɗaure aljanin Han Amuru. Kowa ya san ƙarfin wannan laya da ake wa laƙabi da farar laya wajen ɗaure dukkanin wani aljani da kuma hana ma'abota su amfani da duk wata fasaha suke da ita. Amma babban abin mamakin shine a ina wannan yaro ya samo wannan laya? Ta yaya ɗan ƙaramin yaro zai mallaki farar laya? Haka dai Gali ya ci gaba da bayyana al'ajabinsa a fili ƙarara da yadda aka yi Almad ya mallaki farar laya. Domin dai ko ba a faɗa ba an san ya riga ya ci nasara akan Han Amuru, wanda tuni ya faɗa a ƙasa ko motsi baya iya yi. Domin ba wai kaɗai ɗaure aljanu wannan farar laya take yi ba, hatta ma abocin aljanun sai ya ji muguwar kasalar da ba zai iya komai ba. Babu daɗewa abin da ya faru ya girgiza kowa a wajen, kuma tuni mahangar da dama daga cikin 'yan kallo akan Almad ta canja nan take. Kusan sama da kaso 40 sun fara yi masa kyakkyawan zato. Likitoci suka garzayo cikin filin dagar suka ɗauki Almad, domin abin mamaki shine Almad shine yayi nasara, amma kuma shi yake ta aman jini saboda ko ciwo ɗaya babu a jikin Han Amuru, in ban da kasancewar dai ko tashi ba zai iya yi ba. Saboda a cikin wannan farar laya in dai Allah ya taimaki Almad shine akwai wata fafatawar kafin a yi wasan ƙarshe. Saboda haka yana da lokacin da zai huta ya ɗan farfaɗo. Ba daɗewa aka buga wani ƙoƙen yaƙin da ke sanar da cewa lokaci ya yi da za a fafata tsakanin Denis Bizaya, ɗan sarki Denis Iluru mai masaukin baƙi, da kuma Iken Gawo Baya Jidda, wanda shine sanadiyyar rabewar ruhin Almad gida biyu da kuma ɓacewar miyurarsa. A can gefe ɗaya kuma Almad ya fito matakin ƙarshe na wannan gasa. To a nan dai muka kawo ƙarshen wannan babi na 39, sai kun je mu a sauran babi. Ne ɗin ne dai Shuraihu Usman Inkiya 99% daga nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Kada ku manta ku yi subscribing channel namu, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zaran mun ɗora.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.
Ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zaran mun ɗora. Alƙalin wasa Gali ya kira wasa na gaba. Denis Bizaya ɗan sarki Denis Ilulu ya fito kan filin wasa tare da abokin karawarsa wato Ikenga O Baya Jidda. Kai da ganin tsayuwar waɗannan jarumai biyu kasan sun bambanta da shauran. Sa'ilin nan kuma tsayuwa ce wadda ake gani a jikin jaruman farko waɗanda kafaɗunsu suka ginu a fagen daga, fuskokinsu babu tsana ko kallon raini a game da junansu, lamarin da ke nuna cewa kowa a cikinsu ya yarda da matsayin izzar abokin fafatawarsa. Amma fa kana ganin idanunsu za ka ga kafiya irin ta ƙololuwa, irin wadda lallai idan mutum ya sa abu a gaba to sai ya cin masa. Tun da farko dai babban dalilin da ya sa Ikenga ya riga kowa zuwa shine goron gayyata da Denis Bizaya ya aika masa na cewa yana jiran sai zo su motsa jini kafin a fara gasar. Haka kuma aka yi, Ikenga ya zo, shi kuma Bizaya ya sa aka buɗe masa ƙofa tun ma kafin lokacin fara gasar ya yi. Kwanansu 13 suna fafatawa a gaban waɗannan giwaye, lamarin da ya sa daga ƙarshe suka haƙura aka tashi kunnen doki, don kowa ya kasa samun nasara. Kuma ƙarshen wannan doguwar fafatawa da suka yi, kowa a cikinsu ya tafi da abu guda ɗaya a cikin ransa cewa in dai yana so ya zamo na ɗaya a wannan gasa to sai ya ƙara ƙarfin izzarsa fiye da ɗan uwansa, domin in ba haka ba kuwa sai dai ko da sun haɗu a zagayen ƙarshe a ƙara yin kunnen doki. Don haka kyautar ma sai dai a raba musu, wanda kuma wannan abu ne da babu wanda a cikinsu zai yarda da shi. Hakan ne ma ya sa kowa a cikinsu ya yi amfani da ragowar kwanakin wajen ƙara samun horo, kuma yanzu ga shi nan sun haɗu tun ma kan aje zagayen ƙarshen. Denis Bizaye ne ya fara magana da cewa ina ga babu buƙatar mu ɓata lokaci a wannan faɗan da ni da kai. Kowa ya san kowa, kar ta san kar, kuma jan faɗa a tsakaninmu a wannan mataki ba abu ba ne mai amfani a gare mu ba, domin za mu iya gajiya ko kuma mu ji wa juna rauni. Kuma ba lallai a ba da hutu mai yawa a tsakanin wannan zagaye da na gaba ba. Shin me zai hana mu yi wani abu a gaban kowa? Yana zuwa nan a zancensa ya rufe idanunsa, bayan kimanin daƙiƙa 5 ya buɗe. Yana buɗewa baƙar ƙwayar idonsa ta ɓangaren dama ta ɓace gaba ɗaya, kuma a wajenta.
A wajenta na da babu komai sai hoton wani zane guda ɗaya mai kama da ƙatuwar ƙusa irin wadda ake ginin gidajen aljanu da ita, wanda idan ka ɗaga idon ka kalli goshinsa daidai wajen da ya kamata a ce Miyuda ce, za ka yi arba da sak irin wannan hoton ƙusa na cikin idonsa, sai dai kawai ya fi shi girma. To idan da a haka abin ya tsaya to da da sauƙi, amma buɗe idanun Biza yake da wuya, ga baki ɗayan ilahirin cikin wajen filin ya fara girgiza kamar zai kife. Can bayan kamar daƙiƙa 10 sai komai ya tsaya cak, amma kuma kowa ya samu kansa cikin sakin baki don mamakin abin da suke gani tsaye cak a bayan Bizaya. Ba komai ba ne ba illa wata ƙatotuwar ƙusa mai malafa ta jan dinari tsaye take cak tamkar ba ta taɓa faɗuwa ba tun da aka shimfiɗa ta a duniya. Tamkar kuma ba za ta taɓa faɗuwa ba ko da duniyar ta ƙare. Saboda girman ƙusar idan ka ɗaga kai ba ka iya gano ƙarshensa, sai dai kawai ka hangi malafar ƙusar kawai ta nutse a cikin gajimare. Ƙasanta kuwa wanda a fiƙe yake kuma a tsaye a bayan Bizaya yana cike akan iska kai ta kowane ɓangare, kuma komai da duban mai duba ba zai iya gane cewa wannan ƙusa ba a zahirin gaske take ba in dai ba zuwa kai ka taɓa ta ba. Sai dai amma idan ka taɓa za ka fuskanci cewa wannan ƙusa hoto ne ba wai a zahiri take ba. Ana cikin haka ne wannan ƙusa ta gaban mutane ta fara rabewa gida biyu, kankace me wannan ta rabe zuwa gida biyu, wanda kuma kowanne rabi ya rabe zuwa gida biyu, inda kowace ta ƙara rabewa kai cikin ƙiftawar ido tuni wannan ƙusa ta rabe zuwa gida takwas. Hakan na faruwa ta daina rabuwa, amma kuma ɓari-ɓarin nata wanda da kowanne wani ɓangare ne kawai na jikin ƙusar farko suka fara mulmulewa suna haɗewa. Kankace meye wannan kowace a cikinsu ta zama ƙusa a kan kanta, kuma duk manya wanda duk da ba su kama kafar ta farkon ba, amma kowace ta fi zira'i ƙafa 60. Duk wanda ya taɓa ziyartar daular Denizawa ya san sunan wannan hoton ƙusa ɗaya ɗaya da ya bayyana a bayan Bizaya, wanda shi suke kira Marakana. Marakana. Bizaya ya yi wani murmushi mai cike da yadda da kai, gami da ci gaba da cewa, zan saka dukkan ƙarfin izzata a cikin wannan Marakana da kake gani, zan kuma sa su kewaye ka. Abu ɗaya kacal kawai nake so ka yi, ka iya fita daga cikinsu a cikin daƙiƙa 60. In dai har kai haka, to ni Denis Bizaya na yarda ka yi nasara a kaina. Idan kuma ka kasa, to ni ma ka yarda na yi nasara a kanka. Cikin ƙasa da daƙiƙa 20 duk wanda ke wajen ya ji wannan gasa da Bizaya ya saka wa Ikenga, duk da kuwa ba da ƙarfi ya faɗa ba, amma ya faɗa yadda alƙali zai iya ji, wanda da ka gan shi a fili ka san Bizaya yake goyon baya. Aiko yana ji ya fara yayatawa ta yadda kowa sai da ya ji me ke faruwa. A wani yanayi ya tabbatar da cewa Ikenga ba zai iya cewa a'a ba. Abin mamakin shine kana kallon Ikenga ka san kai komo yake da zuciyarsa akan kowa ya yadda ko a'a, wanda a gaskiya kowa zai yi mamakin hakan, musamman duba ga yanayin tsananin buwayar ƙarfi da kowa ya san Ikenga da shi. Shi shi kaɗai ne a iyakacin tarihi tsawon lokaci wanda aka taɓa samu ya fafata da Yarima Denis Bizaya a cikin filin horonsa ko bai je ƙas ba. Amma ganin cewa yana ƙoƙonton amsawa Bizaya wannan abu sai ya fara bawa mutane mamaki. Kuma kankace meye wannan tuni kuskus ya fara tashi akan cewa ko da ba Ikenga da ake faɗa da labaran faɗansu da Denis duk ba gaskiya ba ne. Amma a cikin wajen manyan baƙi kuwa tun da da wannan kusa ta jan dinare ta bayyana a karon farko, a karon fari Asifu ya yi wa Sarki Denis Iluru magana. Lallai Denis Iluru, zan so na ga yadda Bizaya zai taso, wataƙila ma ya zo ya fika. Maganar da wasa ya faɗe ta, amma a cikin idanunsa idan ka kula za ka ga nufaƙa a can ƙasa. Kuma da yake shi ma Denis ba na yau ba ne, tuni ya gane hakan, inda kawai ya bashi ɗan ƙaramin murmushi mai ƙunshe da bayanai kala-kala. Amma abin da mutane ban sani ba shine duk wanda bai taɓa shiga cikin Marakana ba, to ba zai taɓa sanin mai ke faruwa a ciki ba. A faɗansu na kwanaki da suka wuce, Bizaya ya samu damar saka Ikenga a cikin Marakana, lamarin da sai da ya sha matuƙar wahala a ciki kafin ya iya fitowa. Amma kuma yanzu ga abin da Bizaya ya zo da shi. Tun da jimawa Ikenga ya rantse da mahaliccin baya jiddan farko, wadda ita ce mafi girman rantsuwarsa, cewa sai ya zo na ɗaya a wannan gasa, wanda wannan wani mataki ne na farko a cikin tsare-tsaren da ya shirya zai bi wajen ɗaukar fansar abin da ya faru da ƙasarsa da danginsa. To.
Amma kuma koma a wanne yanayi ake ciki, yana daga cikin halayen Ikenga shine baya son abin da zai ɓata masa suna ko kaɗan. Saboda haka yana kallon dariyar da ke kan fuskar Biraya, ya kuma ji abubuwan da 'yan kallo ke faɗa da kuma yadda alƙali Gali yake ta ƙara zuzuta maganar. Cikin isa ya amsa da cewa ya yarda, lamarin da ya sa wajen ya tsit ana jira a ga mai zai faru a gaba. To, a nan muka kawo ƙarshen wannan babi mai taken, na manta taken wannan babi. Kuna sauraron littafin ne daga bakin ne Shuraihu Usman Inkiya 99% daga nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku yi danna subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode